Na Assamaka, masu kallon da sauraron mu, shugaban ƙasa yadda aka a Assamaka, da fatan kuna da shirin wannan na taron Assamaka inda ana nan ana tarban shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Muna nan Assamaka, da fatan kuna biye da mu sau da ƙawa wajen tarbar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da ya kawo ziyara a nan Assamaka. Muna tare da 'yan garin Assamaka, murnar ki muke so ki nuna ma 'yan ƙasa.
Assalamu alaikum.
Bari riƙe.
Wallahi mun gode, mun ji daɗi. A duniya ne da muke rayu, ban taɓa ganin president ɗin da ya tako daga Yamai har Tawa a garin har nan cikin garin Assamaka kamar Baba Tchiani. Muna fata kuma Allah ya kare shi. Muna fatan ya ƙara wa sojojin mu gala, ya ƙara musu mulkin duniya. Allah ya kare shi. Godiya mu da yau mun ji daɗi, ubanmu ya zo ya gane mu. Ya gani rayuwar da muke ciki cikin garin ga. A dalilin shi, mun gode, mun gode, ƙwarai muke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu. Da fatan kuna biye da mu sau da ƙawa a daidai wannan lokacin, wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Inda muke a nan Assamaka, ci gaba da ziyarce-ziyarce na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani, wanda daga garin Arlit mun yo sabko zawa nan wato Assamaka. Ga yana Allah ya yarda mai kowa mai komai, inda jigon Afirka, shugaba mai adalci, wanda 'ya'yan ƙasar ne suke a ran shi, inda ya kama 'yan garin Assamaka wato ziyara. Kuma kun ga irin tarbo da aka yi musa da irin lale marhabin da ya samu a tare da karɓuwa na gari na kowa cikin ladabi da biyayya da tarbiyya, masu kallon da sauraron mu. Don haka wannan abun murna ne a ƙasarmu ta Nijar gaba ɗaya, abun murna ne da ƙasarmu ta AES. Wannan wato shugabanni jagororin AES sun samu karɓuwa a cikin ƙasashensu. Kuma 'ya'yan ƙasa sun yi na'am, sun ji suna son wannan tafiya ta yanda za a dawo da Nijar sabuwa, masu kallon sauraron mu. Muna ƙara tunatar muku tafiya ce ta musamman daga garin Arlit zuwa a nan Assamaka. Kuna da gani yanda al'umma suka fito dafifi domin tarban shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Ya sauka, ya ba da hannu, ai ɗan zanta, an yi wasa da dariya da shi da wato 'ya'yan ƙasa, da shi da wato talaka ƙasa, al'umman ƙasa, inda suka nuna farin cikinsu da babu misali, masu kallon da sauraron mu. To ku wato masu leƙowa su koma, kun dai ga abubuwan da yake faruwa, garau ne ba jiyo ba ne ba. Ku daina ɓata ma kanku lokaci, shawara ce zuwa a gare ku. Ku zo a haɗa kai a gina ƙasa. Ubangijin Allah sarkin sarauta ya sa mu dukanmu mu gane gaskiya gaskiya ce. Gaskiya, idan kana gabatar da gaskiya, kana aiwatar da gaskiya a rayuwarka, to kai kana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, wallahi Allah ya nuna ma shi duniya. Allah ya ɗauke sa ya nuna ma duniya cewa lalle shugaba ne na gari, lalle shugaba ne mai kishin ƙasarsa, lalle shugaba ne wanda ƙasar jamhuriyar Nijar take gabansa. Bai zo ba don a zo a yi babakere da dukiyar ƙasa, a yi facaka da ita yadda aka ga dama. Wato shi yasa ne ɗaiɗaiku daga cikinmu wayanda suke kawo wato matsaloli, ƙananan matsaloli ƙasa-ƙasa da ƙananan ɗumumuwa, ba sa samu abin da suke so su aiwatar yadda suka ga dama a dangance da arzikin ƙasarmu. Shi yasa ne a kowane lokaci suke kawo suka cikin wannan tahiya mai albarka ta sojoji waɗannan da suka karɓo milki, saboda kowa ya ce alhamdulillah a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar.
Muna gode ma Allah, bana gajiya da godiyar Allah, wato tsira da amincin sa tabbata zuwa ga annabin rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi ta'ala wa sallam. Kamar yadda nake ga muku a kowane lokaci, wato ci gaban Nijar lokaci ne yayi na ƙasashenmu na Afirka su tashi daga barci, su walwado, su san menene ƙasar su take so, su san menene ƙasashenmu na Afirka suke buƙata. A kama ma waɗannan jangwarzayen shugabanni guda uku na ƙasashe guda uku na yankin Sahel na IOS, saboda suna yin abin a zo a gani a bainin duniya ma, ba wai a cikin ƙasashensu ba. Wannan yana da daɗi sauran shugabanninmu su yi koyi da irin namu, ba dan yana namu ba, an ce yabon gwani ya zama dole. Muna tare da ku daga nan Assamaka, masu kallon sauraron mu, da fatan kuna biyar da mu sau da ƙawa a cikin wannan shiri na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani, a dangance da ziyarce-ziyarcensa da yake yi a cikin tsakiyar wato Nijar da faɗinta da gewayenta. Dan shugaba yana da kyau ya tuna da wannan, dan nauyi ne da ya rataya a wuyansa. Muna mai kira da 'yan ƙasa mu so junanmu, 'ya'yan ƙasa, mu kama ma shugaban nan namu mai tausaya muna, domin sai shugaba mai tausayi, mai tausayin talakawansa zai yi irin wannan. A shekara ɗaruru a cikin jamhuriyar Nijar ba a samu shugaban ƙasa da ya aiwatar da irin wannan ziyara ta musamman da ya keɓe kuma ya biyo ta ƙasa ba ta sama ba a cikin jirgi don ya zo ya ga talakawan ƙasarsa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. 'Yan uba maƙiya, maƙiyan ƙasa za mu ce, don mu ba maƙiyan mu ba ne ba, saboda ba ƙasa kuke so don wata nufi daban. Allah ya sa ku gane, ku gane ƙasa, soyayyar ƙasa ita ce addini, shine cikon addinin musulunci da soyayyar shugaban ƙasarka. A ci gaba da bibiyan mu domin a ga abubuwa da dama na alkhairi a dangance da ziyarce-ziyarce na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani, da dukkanin ɓangaren mutanen gwamnatinsa da suke goya masa baya, tawagarsa a daidai wannan lokaci, musamman ma ministrorin da suke tare da shi da mambobi, wato da kuma majalisar kanta ta ceton ƙasa CNSP, mambobi wanda da 'yan jarida cewa da mu wanda muke mara masa baya a cikin wannan ziyarce-ziyarcen nasa. Muna godiya, a ci gaba da sauraron mu, a kalli dukkanin abubuwan da muke tsara muku a cikin wannan ziyara ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani.